محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan 12, 2025, 14 ga watan 6, shekara ta 1447 hijiriya. Za mu tashi darasi na uku a cikin littafin Masailul Jahiliyyati, wanda za mu tashi akan athalithatu, mas'ala ta uku cikin mas'aloli 128 da malam ya kawo na abubuwan da ake yi a zamanin jahiliya. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya karantar da mutane, aka daina waɗannan abubuwan. To yanzu ba za a ce ko da ka ga mutum ya yi wani abu daga cikin wannan, ba za ka ce an dawo zamanin jahiliya ba. Zamanin jahiliya ya riga ya wuce, amma za a iya samun jahiliya a tare da mutum ya aikata wani aikin da ba a samunsa sai a zamanin jahiliya, ko wata jama'a, ko wata ƙungiya, ko wani gari, ko wata ƙasa, ko wani yanki. Amma duk duniya manzon Allah ya zo ya haska ta da hasken musulunci. Ko Allah ya koshi da hasken musulunci, ya zo ya haskaka duniya baki ɗaya. Da haka an fita daga wannan jahiliya gamammiya wacce ta shafi ko ina da kowane guri da kowace jama'a da kowane yanayi. To amma ayyukan jahiliya ɗin za a iya samun su tare da wasu ɗaiɗaiku ko wasu jama'a ko wata ƙungiya ta zo ta ɗauki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un da aka ja kunne cewa a daina ko a bari ko kada a yi ko bai dace ba, ko aka yi tsawa ko aka ja kunne, wani sai ya zama kunnensa bai jawo ba, bai daina ba. Athalisatu anna mukhalafata waliyil amri, saɓawa shugaba, wa adamul inqiyadi lahu, da kuma rashin jawuwa zuwa ga umarninsa, yi wa shugabanni tawaye da fito na fito da shugabanni da rena shugabanni da zagin shugabanni da kuma cin mutuncin shugabanni da ɓata sunan shugabanni a zamanin jahiliya fadilatu, mai yin haka ma wani gwarzo ne. Wasamu wa ta'atu lahu, suna ga yin biyayya ga wani shugaba ko sauraron magana wani shugaba ma zullun wa mahanatu, ƙasƙanci ne da wulaƙanci ma ka tsaya wani yana baka umarni. Da haka kowa ta kansa yake, a wargaje suke, a tarwatsa suke, ba sau da wani shugaba ƙwaya ɗaya da ya haɗa kansu. Da haka sun wa shugabanci tawaye, ga shirka ga kuma rashin biyayya ga shugaba. Shi yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, ba wanda zaka ce duk gabaki ɗaya Laraba suna masa biyayya, balle ka tunkare shi. Daga shugabannin ƙabilu sai shugabannin unguwanni, sai kowace ƙabila da shugabanta, kowane yanki da nasu shugaban. Shi yasa faɗa yake yawa, tashin hankali yake yawa, rigima take yawa. Yasa Allah ta'ala ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In ɗin nan ana kiranta mukhaffafa min ath-thaqila, wasmuha damiru qissa wa sha'an wal bayan, ai wa innahu, tabbas. Shi yasa ake sa lamul farqi bainan nafai wal isbat. Wa in kanu min qablu la, wannan ce lamul farqi, saboda in ɗin nan kakka fassara ta da cewa inda, sai ka ce haƙiƙa sun kasance a cikin bata bayyananne kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ya zo, musulunci ya zo, sunna ta zo, alheri ya zo, zaman lafiya ya zo, alkhairi ya zo, aka samu haɗin kai, san juna, afuwa, yafiya, kirki, zumunta, haɗin kai, san juna. Mutum zai ga ɗan uwansa ya ɗauki abin da ya mallaka duka ya bashi, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum yana da mata biyu zai ce kai ɗan uwana har yanzu baka yi aure ba, yace ba kuɗin aure, yace leƙo ina da mata biyu, zaɓi ɗayan sake ta ta yi idda ka aure ta. An kai wannan matsayin akarama kalla. Ba ka da jari, eh to mu je in rufe rumfata biyu, raba jari na biyu, raba komai biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi, kana kasuwanci a gefen dama ina yi a gefen hagu. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Wa man yuqa shuha nafsi fa lakum. Da haka sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, suka san kimar shugabanci, suka san kimar biyayya. Fa khalafahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam sai saba musu akan zama barkatai babu shugaba. Musulunci ya zo da tsarin shugabanci, ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, to a naɗa ɗaya. Yadda an zo ba za a yi saɓani ba, sai a ce to me kake cewa? Shi kuma ɗayan da aka naɗa ya dinga shawara da ku. Shugabanci da shawara. Kan an naɗa ka shugaba, ba kuma sai ka ta cewa a yi a bari ba, a sai ka ce me kuke gani, mu bi ta nan ko mu bi ta nan, mu tsaya mu huta ko mu tsaya mu ci abinci, mu sallah a can ko sai mun isa can? Kaka ce a can za mu yi sallah, kowa ya tsaya a can. To wannan sai ka zama ɗan dictator, zai ga ana cewa a cire ka. Amma in kana cewa to a ina ya kamata mu tsaya ne, ya ina kuke gani ya kamata mu yi gaba ko mu tsaya a nan, shugaban tafiya kenan. In ku uku ne, to a naɗa ɗaya shugaba. To daga uku kuma abin da ya sama. Abin da ya sa ba a ce biyu ba, to biyu ai dama ba a yi da mutum biyu su tafiya ba, saboda an samu saɓani ba rinjaye. Amma in ku uku ne, in biyu suka rinjaya, to ɗayan dole ya haƙura. Amma ɗaya da ɗaya daru za a ta yi, ni ai nan, ni ai nan. To ina na ukun da zai ce to shikenan ina ga ai nan? Yasa aka ce tafiya kakkai tafiya kakkaɗai, kakkai tafiya ku biyu, ku dinga tafiya daga uku zuwa sama. Irin tafiyar da kuma kaga tana da bambanci da ta yanzu. Mafi yawa yanzu tafiyar da ɗin a jaki ne, ko a doki, ko alfadari, ko kuma a raƙumi. Yanzu ko kaga a mota ne mafi yawa. In dai tafiyar mutum ɗayan nan a mota ma hatsari gare ta. Shi za ga mutum ya je hatsari sai a rasa inda za a samu wani bayani. Kuma akwai wanda za ka ga daga nan sai ya ɗauki mota ya tafi Legas shi kaɗai, ko ya tafi Abuja shi kaɗai, ko ya tafi Kaduna, ko ya tafi Sokoto ko Maiduguri shi kaɗai a mota. Da wani abu ya faru shi kenan. To kaga ashe musulunci da ya ce arrakibu shaiɗanu, arrakibani shaiɗanani, wasalasu rakabun. Mai tafiya shi kaɗai ƙwallin ƙwaltallin tal tilo shi kaɗai shaiɗan ne. To komai zai iya faruwa. In biyu ne ma shaiɗanu ne, su kai uku. Haka an fi so daga uku kuma sai a yi ta tafiya har kuma a cika bas. Shine ya ce to a tsarin shugabanci a zamanin jahiliya da yin shawara babu. In an ce kai shugaba ne, to sai abin da aka ga dama. To shi yasa aka daina bin shugabannin. Da Allah ta'ala ya ce wa amruhum shura bainahum, a dinga tattaunawa. Ko a gidanka ko ƴaƴanka ne kana shawara da su, kwakwalwar su ƙara haɓaka take yi. Ce kai zo, ya kake gani? Ce baba sai abin da kace. A'a, faɗi naka in ji tukunna. To sai ka buɗe masa ƙwaƙwalwa. Amma kullun kiransa kake, kana gaya ma, kana gaya ma, kana gaya ma, kullun yana da nasa, yana da nasa, sai ya dinga fata Allah ya sa baba ya tafiya ni ne abin da nake so. Ko matanka, ya kuke gani ne, me za mu yi ne yanzu? Ai muna ga ai kaza, a ku faɗi naku in ji. Kwakwalwarsu tana aiki kenan. Amma in ka zama kai kawai sai dai wai kifa inda amrihi wa nahyi, kana wa gidanka tsarin aikin soja kawai, obey before complain, kawai kai biyayya, baka da tambaya, baka da me yasa aka yi kaza, wannan zai haifar da matsala. Shi yasa ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo tsarin shugabanci wanda da ba su da shi. Wa amarahum bis sabr ala jawril wulati, har ma ya lallashe mu cewa in muna da shugaba mai cin zali, to mu yi haƙuri da shi, ya gama cin jalinsa ya mutu, sai Allah ya kawo mana mai adalci. Na'am? In ana da shugaba mai cin zali, a yi haƙuri, a yi ta addu'a sai ya tafi. Amma aka ce a fito a ture shi da ƙarfi, to dama fa mai cin zali ne, ga soja a ƙarƙashinsa, ga 'yan sanda a ƙarƙashinsa, ga SS a ƙarƙashinsa, kurkuku na ƙarƙashinsa, alƙalai na ƙarƙashinsa, kowa na ƙarƙashinsa, sai ya ce a je a yi yaƙi. To sai ka ga wannan ɗan abin da ya mana biyu uku wanda muka kasa haƙuri, sai ka ga ya zo ya haifar da abin da ya fi shi sharri. Shi ko musulunci abin da yake cewa alheri tsantsa ko alheri mafi rinjaye shi ake so a yi. Sharri tsantsa a guje shi, sharri mafi rinjaye a guje shi. To ina aka cewa wani abu wurin kau da shi zai haifar da abin da ya fi sharri, to sai a ƙyale shi. Ibnu Qayyim ya ce kau da munkari hawa huɗu ne. Akwai munkari da munkari. In ka kau da munkari, wani munkari ne zai zo wanda ya fi shi girma. To me hikimar a kau da ƙarami babba ya maye gurbinsa? Na'am? Ba hikima, sai a bar ƙaramin.
Saboda an tabbatar cewa in an hana wannan, to wanda za a yi ya fi shi girma. To sai a yi haƙuri da wannan. Gashi ana kallonsa ana yi, amma an taɓa shi sharri ne zai zo mafi girma, to a ƙyale shi. Na biyu, in an kau da shi ɗin, shi sharrin wani sharri ne irinsa kuma zai zo ya maye gurbinsa. A ci a to ai da wannan sharrin da wancan sharrin ya za a yi? To a nan muhallin ijtihadi yake. Sai malamai su duba da wancan sharrin da wannan sharrin da ake so a kawar da sharrin da zai maye gurbinsa, wanne ya fi? Sai a ijtihadi, in an ga a bashi, in an ga a kau da shi. Na uku, inda sharrin za a kau da shi amma kuma sharri mafi karanta ne zai maye gurbinsa, ba za a samu alheri tsantsa ba in an kau da wannan sharrin. To a nan gurin shi ma malamai suka ce to ai da ayi da babban, ai da baki kirin ƙara baki baki. Idza tazahamatul mafasidu quddima akhaffaha, wai za ta zahamatul masalihu quddima alaha. Idan abu biyu ya haɗu, babba da ƙarami, dukkan su sharri ne, kuma dole sai an yi ɗaya, to a yi ƙaramin. Idan alheri da alheri suka haɗu, dukkan su ba za su haɗu a yi su duka ba, ko ba za a iya barin su duka ba, sai dai a yi ɗaya, to a ɗauki wanda ya fi alheri. A wajen alheri biyu a ɗauki mafi alheri, a wajen sharri biyu sai a ɗauki ƙaramin, shi kuma ca sai a ɗauki babban, wannan sai a ɗauki ƙaramin. To inda kuma za a kau da sharri, alheri ya zo ya maye gurbinsa, wannan ka an yi ittifaki cewa a kau da shi. Shi sa mala ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da haƙurtantar da mutane akan in an samu shugaba yana zaluntar mutane, to a yi haƙuri da zaluncin nasa. Ta iya yiwa in na siyasa ne tenuwa ce, ko kuma Allah kawo wanda ya fi shi zalunci, shi ma zalunce shi ya kau da shi, ko ya mutu ma, ko ya tafi, ko tenuwarsa ta ƙare, ko rayuwarsa ta ƙare. Shikenan sai kaga Allah ya kawo wani ya maye gurbinsa mai adalci. Wasam'u wa ta'atu, da kuma saurare, wa amara bis sam'i wa ta'ati. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan shugaba yana magana mu ji, sannan mu bi, amma da sharaɗi in bai ce a saba Allah ba. Idan wani shugaba kawai saboda tsaban jin mulki sai ya ce ya ɗauke mana yau ba za a yi juma'a ba, ko ba wani dalili, sai mu ce a ai juma'a ba kai ka samu ba dama, kafin ma haife ka ana juma'a, za mu fita mu juma'a mu, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Amma sai wani abu ya taso, fitina ta taso, ana rigima, ana kashe-kashe, aka ce to jama'a haƙura da fita saboda tsaron lafiyar mutane, sai mu haƙura. Tunda ai ka je kai sallah kuma ka dawo babu rai, ai ƙara kai sallah a gida ko yauwa. Lahum wan nasiha, sannan kuma wa amara bis sam'i wa ta'ati lahum wan nasihati, sannan a ji a yi musu nasiha. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa an kuna da shugabanni ku dinga musu nasiha, su kuma su dinga karɓar shawara. To ya ake wa shugabanni nasiha? Shugaban za a yi masa nasiha zuwa zaka ka same shi kai da shi, saboda yadda kake jin ka isa akan mumbari, shi ma fa ya isa akan kujerar mulkinsa. Idan ka zo kai ma kace-kace, shi ma sai ya ma kace-kace. Dama mutumin kirki kai ma ko ba mutumin kirkin ba ne. To yanzu wanda suka kewaye shi da wuya a samu na kirki 20 a cikin 100. Dan mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni ba mafi yawan su ne mutanen kirki ba. To yanzu ka hau mumbari sai ka ce ya kai shugaban nan mai suna kaza, kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kafin rana ta faɗi an kai maka kaset ɗin. Amma ka ce ya kai shugaba mai adalci, Allah ma albarka, Allah sa ka ƙara abin nan ya ƙara maka, ba zai ji ba. Amma da ka ce mutumin banza ne kai, baka da kirki, ka cuci jama'a, Allah ya tsine ma, shikenan kafin rana ta faɗi ya ji. To wani sai yana kusa sai ce ka, amma dai mutum malamin nan gaskiya wato akwai reni abin nasa. Wallahi ai kai rena da ba an yi shugabanni irin ka wanda suka fi ma zalunci, bai musu haka ba dan ya rena ka, ai haƙuri. Sai wani ya ce ai haƙuri kake da shi. Wani ya ce wallahi ai rena kai. Wani ya ce a ai dama fa dan adawa ne shi. A ai ka, amma dai Allah, wani ma fashewa zai da kuka a gurin. Sai ga mulki sai kuma a harzuka shi. Sai ce to dai kuma in aka haushi akwai matsala saboda watakila jama'a ba su fahimta. Ya ce a to ba yana da masallaci ba, a ji a tambaya masallacin ma ba shi izini a gina, ina takarda, ina gira rate, ina shin ma gurin asali residential ne aka mai da shi commercial, ko commercial aka mai da shi residential, sannan yana biyan gira, sannan ma akwai takarda ma ta gurin, akwai ma permission na yin gini. Sai kawai kaga ana turo ma takarda daga KNUPDA, daga kaza, daga kaza, daga kaza.
Daga kawai wata bulldozer ta zo ta tsaya ƙofar masallacin ko. To kaga daga nan sai rigima ta barke. Shi yasa Annabi alaihi salatu ya ce ka je ka same shi kai da shi. Ka same shi a ɗaki. Kuma yadda ake wa mai wa'azi, mai mulki wa'azi fa daban da wanda ba shi da mulki. Malamai sun kasa mutane za a yi musu wa'azi wajen kashi 18. Akwai littafi da aka wallafa sunansa a ƙasamul mada'uyin, kashe-kashen wanda za a wa wa'azi. Suka ce shi mai mulki tunda da yana jin mulki, kuma mulki yana ziga mutum, kujera tana ƙara kangama mutum, yana da yadda kai ma kake jin karatu ya ziga ka, to shi ma haka fa kujerar ta ziga shi. To in ka je sai ka fara cewa ai ranka ya daɗe, ana ƙoƙari, abubuwa fa suna kyau, eh ai aikin da aka yi na guri kaza da na guri kaza mutane suna ta yabo, kai abu fa suna tafiya. Amma abin da ya rage kawai su ne akwai wasu abubuwa guda huɗu ko biyar da an ƙarasa su sai abin ya kyau, nurin ala nurin. Sai ce a karama kalla, bismillah, zauna a wannan ai abu ne mai kyau, bismillah, don ne da wanne ya rage. Amma ka je ka ce kai tun da ka hau ba kai komai ba. Ka yi irin yadda mata suke ma mutane a gida ke. Kuka faɗa da matarka ta ce wai kai tun da na auro ka me na taɓa gani tare da kai? To sai ka harzuka, biki ma ga komai ba tun da muka yi aure, to tafi gidanku. Yadda je gidansu ta tara babata ma tana gaya babanta haka. To shi yasa sai ka yi shimfiɗa wacce zuciyar za ta ɗan samu ƴar ƙofa kalmar da ka faɗa ta shiga. To in ba haka ba kuwa wani da kaje sai a tashi da rigima. Saboda masu ziga, ba wanda ake ziga a duniya irin mai mulki. To saboda haka shi yasa malam ya ce to Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da tsari na shugabanci, ya kuma gaya mana yadda za a yi, ce a kalimatu haqqin inda mimbari, alal mimbari, inda sultanin ja'ir. In ka isa ka je gurinsa ka gaya mar. Wani zai hau mimbari ya cashe, amma ya ga gashi ga shugaban kuma sai ka ga duk zuciyarsa ta karya. Ranka ya daɗe, ba kai kai wa'azi ba jiya. Ranka ya daɗe, ai ka san muka hau mimbarin na idan mu rufe yake ba musamman muke cewa. Shi yasa wato Annabi alaihi salatu wasallam duk matsala da za a samu ya warware ta. Ya ba wa malamai haƙƙinsu su je su faɗi gaskiya, ya ba wa shugabanni haƙƙinsu a gaya musu gaskiya kai da su. Don kai da shi ne ya san ba wanda zai ziga shi ai, tunda kai ka zo ka faɗa masa kai da shi. Amma ka faɗa a wani guri wani ya ji, wani dama shi so yake a zage shi ya ji sai ya ƙara ma biya a ta sawa a gidajen rediyo, sai ya ta harzuka, ya ta harzuka, daga nan sai gaba ta kulli tsakanin. Kun ga Annabi alaihi salatu wasalam ba tsoro ba ne da ya koya malamai cewa a je gaban shugabanni a dinga gaya musu gaskiya. Amma ishara da jan hankali wannan za a iya yi a ko'ina. Jama'a a ji tsoron Allah fa, mutuwan nan fa tana tafe. Duk fa mai zalunci fa a duniya zai ƙara ganin, zai fara ganin ƙofa biyu tun a duniya Allah yake turo wa mutum azaba a kanta, da mai wulaƙanta iyayensa da mai zalunta jama'a. To in yana ciki sai ce kai ya kama sunanka, a ce bai kama ba. To ai kaga caye mai zalunci, kana zalunci, a kaga ba da kai yake ba. To ko kotu aka je sai a ce ina sunanka ya fito, an yi amfani da wata kalma da guda biyu wacce ta nuna kai da kai ake nufi. Shi ake kira ishara. Kawo mutum ishara mai hankali sai ya gane. Ma balu qaumin, haka wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Me yasa mutane suke kaza? Me yin sai ya gyara, wanda baya yi sai ya tsawata. Amma da zai ce kai sahabi ne, me yasa kai kaza? To shikenan wannan sunan nasa ya fito a hadisi har duniya ta tashi ba zai gogu ba. Amma ya ce me yasa ake yin kaza? Me yi sai ya ce na daina. Wanda baya sai ya ce to na ji an yi ishara. Da wuya ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi ya kama sunan wani. Sai dai ishara, sai mutane su ɗauki ishara sai su je su ta aiki da ita. Kaga ko kafiran Maka ai mutum ɗaya aka kama sunansa, ragowar duk sai dai mai ta karanta siffofinsu. Saboda yanzu irin Khalid bin Walid ya musulunta, ƴan uwansa duka mafi yawa sun musulunta, amma babansu ko bai musulunta ba, ya mutu kafiri.
Sai ya kirawo Abdullahi dan Mas'ud ya ce, karanta min inda Allah ya magana baba na Qur'ani. Sai karanta masa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Sai kaga gumi yana tsatsafo masa. Lokacin da Durra yar Abu Lahab ta musulunta, sai mutane sai su gaba da suna karanta tabbariya gana ka ce a'a, shi baban ya mutu kafiri, ita ko musulma ce, bai kamata gaba da sai ka dinga karanto gurin da zai zama kama akwai cin fuska gare ta ba. Duk waɗannan usulubi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sai da ya shirya su yadda za a zauna tsakanin wani babansa yana can, ɗansa yana nan, wani ɗansa yana nan, babansa yana can, wani uba yana can, wani wa na can, wani ƙani na nan. Ta za a yi wannan mu'amalar? Wani ko yaƙi aka zo ya hango wansa ya yi kansa sai ya kauce wani guri, ba ya son su yi gaba da gaba. To wannan tsarin Annabi alaihi salatu shi ya haɗa kan duniya, ya kawo nasara, aka zama ƴan uwan juna. Wa ghallaza, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kausasa fi zalika a cikin yin nasihar, wa abada fihi wa ada, ya bayyanar kuma ya ƙara nanatawa. Wa hazihi thalasu, waɗannan shawarwari guda uku, hiya allati jama'a bainahuma, shine ya haɗa tsakaninsu, fi ma sahha anhu fi sahihi, abinda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya yarje muku abu uku. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah ya yadda ku bauta masa shi kadai, kar ku hada shi da abokin tarayya. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kuma Allah ya yadda ku yi riko da igiyar Allah, shine Alqur'ani da musulunci, kada ku rarrabu. Kada ku rarrabu, kamar kuma an ce mana ku rarrabu ne yanzu. Allah ce ake kada ku rarrabu, mu kuma yanzu rarrabuwa ake, ana ƙara rarrabuwa. Ita cikin rarrabuwar ma, ita ma a cikin rarrabuwar sai kaga an sake rarrabuwa. Duk wata rabuwa to a cikinta akwai wata rabuwar. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, sannan ku dinga yin nasiha ga wanda yake shugabanta ku. Duk wanda yake shugaban ku ne, sawa'un shugaba ne na gaba ɗaya kamar shugaban ƙasa, ko na jiha kamar gwamna, ko na local government kamar chairman, ko na ward kamar kansila, ko mai unguwa ne, ko dakaci ne, ko hakimi ne, ko sarki ne, ko sarki ne gaba ɗaya. Duk waɗannan kowanne akwai da ake masa nasiha. Ko shugaban ƙungiya ne ma, ƙungiyar ku ce ta 'yan kasuwa, ko ƙungiyar ku ce ta manoma, ko ta makiyaya, ko ƙungiyar ku ce ta malamai, ko kuma limamin ku ne na masallaci yake tsawaita muku sallah. In an tayi sai a samu masu hankali mutum uku su bi shi gida. Akara makalla, wai shi tsawaita sallah da takaita sallah ɗin nan, wai me hukuncin su ne? Farilla ne a tsawaita din ko mustahabbi ne? To sai ya ce, a to ba kwa son a tsawaita kenan. Ce eh gaskiya kam akwai tsofaffi, akwai marasa lafiya, akwai waɗanda suke da larura. Ce to ba komai, za a takaita. Haga da aka kawo ƙaran wani limami yana tsawaita sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, afattanun anta ya Mu'az? Shi Mu'azu mai ilimi ne, lafiyayye ne, matashi ne, sai ya ja suratul Baqara a sallar isha, sai an je fansurna alal qawmil kafirina. Kuma matasa yan tamutu suna bayansa, ba abin da ya shafe su sai an kai ƙarshe. To sauran dattijai kuma sai suka ƙaurace wa masallacin. Wani ana tsakar sallah da ya ga har yanzu ba a je inda za a yi ruku'u ba, sai kawai ya ce assalamu alaikum, ya koma gefe ya ƙarasa sallar sai ya tafiyarsa. Sai da aka yi sallama sai suka ce, ai gafata malam, ai kana sallan nan wani kawai wai sai ya yanke. Ya ce a wannan ai munafiki ne, ana sallar yanke ya je gajeriya. Shine ya je ga Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya ce a kira limamu. Ya ce a fatanun anta ya Mu'az, korar jama'a zaka dinga yi daga musulunci ko daga masallacinka, kana tsawaita sallah kana damun su. Sai ya ce ka dinga karanta wa shamsi wal laili wat tini wad duha alam nashara, irin wannan zaka dinga wa mutane, ka daina tsawaita musu. Fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zalhaja wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. In kai kadai za ka yi sallah, kai Bakara, kai Ali Imrana, kai Nisa, kai tayi ma ba mai tsaye da kai. Amma da mamu a bayan ka to ka tausaya musu.
Man salla bin nas falyukhaffif. Ayyuhan nas innakum munaffirun. Man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyudawwil ma sha. Ko wanda shi ma ya makara sai zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam, ka ga ana yin asuba ina makara, limami muke da shi mai tsawaita sallah. An ce sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, ya ce a nemo limamin. Shi ma ka lemo shi, Annabi ya ja masa kunne alaihi salatu wasallam. Ya ce ayyuhan nas innakum munafirun, korar jama'a kuke yi, jawo jama'a ke ba korarsu ba. Man salla bin nas falyukhaffif. Yace yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunaffiru, wa atalifu wala takhtalifu. Abu shidan nan idan ka cire su a cikin harkar wa'azi da karantawa da mu'amala ta gida, ta kasuwa, ta siyasa, ta malanta, ka cire shidan nan to abu ya ɓaci. Yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa wa jama'a, kada ku tsawwala musu, ka ku matsa musu. Wa bashiru wala tunaffiru, kuma ku dinga wa mutane bishara za a yafe ma. Mutum ya zo ya ce malam na yi zina, na yi sata, na yi kaza, ka ce a'udhu billahi, ba komai, Allah zai yafe maka, ka dai shirya tuba ko zuciyarka ka dai daina wa shuruɗin taubatin nadam. Kaka ce wai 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 duk kai kadai, amma dai kai ma mutumin banza ne, duk kai waɗannan laifuffuka, kai tashi ka ba mutane guri. To ka kore shi, sai ka ce a ba komai, ai yanzu zai kaji tuba ko ka je ka yi nadama, to ai ba komai, zo shi Allah haka yake so. Kaga ka sauƙaƙa masa. Sai ya ce wa atalifu wala takhtalifu, ku haɗa kanku kada ku rarrabu. Dan idan masu karantawa suka rarrabu, to ma masu sauraron karatun su ma rarrabuwa za su. Shikenan ga kowace jama'a da limamin ta, kowane guri da mutanensu. Shi yasa malai ya ce waɗannan abubuwan guda uku su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya yarda ku bauta ma shi kaɗai, ka kwaɗa shi da abokin tarayya. Allah ya yarda ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarrabu. Allah ya yarda in kun ga shugabanku yana muku abin da yake akwai kuskure, ku haɗa ƙungiya, ku samu mutum ma ne masu hankali a ciki su je su yi masa nasiha. Don dama su ake gyara, ba ya fusata a yi ta faɗa ba. Muslim ya rawaito nan da Imam Ahmad. Walam yaqa khalalun fi dinin nasi, ya ce ba a samu wato rashin cika ba a cikin addinin mutane wa duniyahum da duniyarsu illa bi sababil ikhlali bi hazihi thalas aw ba'dha. Mala ya ce in kaga duniya ta lalace wa mutane, ko an samu tasgaro a duniya ko a aikin lahira, ya ce ɗayan ukun nan ne ya faru: ko dai an yi shirka, ko kuma ba a yi riko da igiyar Allah ba, ko kuma an samu rarrabuwa, ko kuma ba a wa shugabanni nasiha, ko ba sa karɓar nasihar. Arabi'atu anna dinahum mabaniyun ala usulin, wato addinin su sun gina shi akan wasu tuwasu guda haka, a azamu hatta qalidu, ba nassi ba dalili, sai dai a ce haka muka ga ana yi, haka muka gada, inna wajadana aba'ana, inna wajadana aba'ana shine addinin da haka ake yi, ba nassi ba. Shi ko malam mai ahlari ce mana yi wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi, hatta ya'lama hukman lahi fihi. Hukumun la shine ko ya zama haramun, Allah ya haramta shi, ko ya zama wajibi, Allah ya tilasta a yi shi, ko ya zama makaruhi, ana so a bar shi, ko ya zama mustahabbi, ana so a yi shi, ko kuma ya zama halal, an baka dama ko ka yi ko ka bari. To kafin kai abu sai ka san a wani babu ya faɗo, a babin haramci ne, ko a babin halacci ne, ko a babin makaruhi ko haramun, ko kuma abin da ya kama da haka. Shine ya ce sun gina addinin su ne akan taqalidi. Fa huwa alqa'idatul kubra li jami'il kuffari awwalihim wa akhirihim. Yace wannan ita ce babbar ka'ida a wajen dukkanin kafirai na farko da na ƙarshe, kama ƙala ta'ala wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir. Yace haka al'amarin yake, ba mu aika gabaninka ba a cikin wata alƙarya mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, sai masu jin daɗi a garin waɗanda ba sa son ayi wa'azi sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu akan wannan al'ada. A nan ummatin yana nufin al'ada ce muka tara iyayenmu suna kaiwa, ba za mu bari ba. Domin ummatin yana zuwa da ma'ana huɗu, yakan zo da ma'anan mutum ɗaya jajirtacce, inna Ibrahima kana ummatan, shi kaɗai al'umma ne. Yakan zo da ma'anan lokaci, wadda kara ba'da ummatin, ya tuna bayan lokaci.
Yakan zo da al'umma, inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Yakan zo kuma da ma'ana al'ada, inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun same su akan wata al'ada. Ita abin da yasa kaga wato al'ada in ta samu gindin zama, an haife ka a ciki, ka tsufa a ciki, ka yi samartaka a ciki, ai kafin a bari ana daɗewa. Shi sa Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba, Allah yake cewa in za ka wa mutane gyara, ka dubi nawa suka lokaci zai yi ba, sai an ba hankali. Ka duba giya. Tiya yake in ya mutu a jika kabarinsa da giya, a sa gawa kuma a sa tulu a barbaɗa masa a jikinsa, saboda wai a lahira ma ya tashi ɗan giya. Saboda wannan sun kai haka. In ka duba ayoyin da Allah ta'ala ya ɗauki mataki wajen giya, sai da aka saukar da ayoyi a cikin surori huɗu. Aka fara da suratul Nahali, tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ku kula, sakaran ba a ce hasanan ba, sai aka ce wa rizqan hasana. Sakaran ba a ce hasanan ba, rizqan sai aka ce hasanan. To sai suka ce wannan tankir din littahqir ne, tunda aka ce sakaran wani maye kamar wayan an banzatar da shi. Wasu suka ce to tun daga nan Allah ya fara kushe giya, sai suka daina. Sai da aka zo suratul Baqara a mataki na biyu, yas'alunaka, sai ga su da kansu na tambaya, wai ta giyar na haizu ba a ce mana komai akai ba. Ana musulunci ana shan giyar, ba a ce komai akai ba, sai ga 'yan giyar sun masu shan giyar sun zo suna tambaya, yas'alunaka anil khamr wal maisir, wai ya magana giya ne da caca, har yanzu ba mu ji an ce komai akai ba. To tauhidi ake so ya tabbata tukun, imani ake. Nana Aisha ta ce da farkon musulunci ce akai, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, ta ce ba wanda zai bari. Amma sai aka ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzo Allah, ku yi imani da lahira. Abu ukun nan shi yake sa a yi, shi ke sa a bari. Ka yarda da Allah, in ya ce ayi sai ka yi. Ka yarda da manzo Allah, in ya ce ayi sai ayi. Akwai lahira za a ma sakamako, sai ka yi ka bari dan wannan. Amma in ukun nan bai zauna ba, dokokin yawa za su wa mutum ya ji ba ma ba zai iya ɗaukan ko ɗaya ba. Amma ita ce sai aka fara dasa musu imani, sannan sai kuma dokoki suka biyo baya. To da dokokin aka fara saukarwa, yi kaza, yi kaza, wancan zai an ki ayi kuma an ki a barin. Saboda ba shi da imanin da zai sa shi yayi, ba shi da imanin da zai sa shi yayi. Kai ka san wani abin da ake yi imani ne ke hankaɗa mutum yayi. Yanzu Abubakar da ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ba ya ce a je aikin Allah, ba wani ya sa shi ba, ba tilas aka yi masa ba, ba ɗaure shi za a yi ba, ba dukansa za a yi ba, ba wajibi ba ne ya haka. Ko wajibi ne ka ba da dukiyarka duka? Amma imani ya tankaɗa shi, ya ɗauko dukiyarsa ya aje a gaban manzo Allah alayhi salatu wassalam, ya ce to me ka ba wa iyalanka? Ya ce Allah da manzonsa. Inda dai Allah na nan, manzo Allah na nan, to kuma me magana? Umar shi sai ya rabo biyu, ya je ya ce duk jari na miliyan 10 ne, 20 ne, 100 ne, a raba biyu, a ɗauko a ba musulunci rabi, a aje rabi, a ci gaba da ci da iyali. Aka ce nawa ka ba? Ya ce rabi. Wani sahabi ana ta bayarwa, shi ba abin da sai je ce wani ɗora min kaya in dako. Ya ba da gadon bayansa aka ɗora masa kaya, ya yi dako. Sahabi ya yi dako, ya je kai wa mutumin. Mutum ya ce to nawa zan biya ka ladan dako? Ya ce abin da ka ga dama. Ya ce to ga kwanan dabino. Aka zuba masa kwanan dabino a cikin mazubi, sai ya taho gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwanan dabino. Sai wani munafiki ya ce oh shi aka aiko da aya ana kara wannan sahabin, la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhu sakhira Allahu minhu. Waɗanda yalmizuna mutawwi'ina min as-sadaqati fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhu sakhira Allahu minhu. Allah ya saukar da aya yana kare wannan sahabi akan wannan zumɗe da raɗa da aka yi masa akan cewa ya ba da kaɗan. To saboda haka kun ga musulunci abin da yake so kenan, shi yasa wannan to da aka yi wannan yas'alunaka anil khamri wal qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. To har yanzu dai ba a gama ba, tunda an ce wa manafi'u linnas suka ce a to sharrinta ne yafi yawa, mun barta. Wasu suka ce a tunda dai ba a ce duka sharri bace, za mu can ci gaba dan kurbawa.
Sai aka zo cikin Suratul Nisa, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Suka ce a to shikenan, an hana shan giya an za a yi sallah. To lokutan sallan nan azhar, asar, magariba, isha, asuba. To shikenan, yaushe ne in ka sha zaka gama tambelanka kafin lokacin sallah yi? Bayan asuba da bayan isha. To bayan asuba kuma kasuwa za a tafi. In an sha tsakanin azahar da la'asar, lokaci ya ƙure. Tsakanin magariba da isha, lokaci ya ƙure. Inda ake da lokaci mai rata tsakanin sallah da sallah shine daga asuba zuwa azahar, daga isha zuwa asuba. Duk da haka suka ci gaba da yin kurɓa, amma an rage ƙarfinta. An soke ta a Suratul Nahali, an ce sharrinta ya fi yawa a cikin Suratul Baqara, an ce ka a kusance ta lokacin sallah a cikin Suratul Nisa. To sai Umar ya ce, ya Allah, ya Allah, giyan nan dai kawai a hana ta ma gaba ɗaya Allah. Yana ta roƙo, sai ga Jibrilu, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Intahaina, intahaina. Allah sai da ya lissafa subhanahu wataala abu 13 akan giya. Allah ya ce wa ba za ku batta ba? Suka ce mun bari. Sai aka ya jama'a, aka shiga mai shele shiga unguwa, ya jama'a, duk an tafa ta tulu tulu za a tafi kasuwa. Wani ma ya yi oda tulu 50, ya ba da tulu 10, saura tulu kaza, an gama dafa masa za a kai kasuwa. Imani, saboda ba san za a haramta ba, sai kawai aka ce an haramta. Wani jarinsa kenan ya riga ya sari giya. Za ka dinga bi unguwa unguwa, ya jama'a, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzansa, Allah ya ce daga yau sai yau babu giya a musulunci, a kau da ita. Sai kawai sai ga mutum ya ɗauko tulu daga cikin gidansa ya zo tsakiyar hanya, zai ce Allahu akbar, sai nana ta da ƙasa. Aka ce haka giya ta dinga kwarara tana gudu akan titi da an zubar da ita. Wani yana dafawa, wani ya dafa, wani zai dafa, wani ya gama dafawa, wani ya kama hanyar kasuwa, wani yana lodi, wani ya yi oda, wani ya biya, duk aka ce gabaki ɗaya. Wani ma ya zo ya ce shi fa ta marayu ce, kuɗin marayu ne giyar. Su ila Rasulullah anil khamr tuttakhazu khallan fa qala la. Giyar marayu ce, za a iya dan barbada mata gishiri in ta daina bugarwa sai a kai kasuwa a sayar. Ce a'a, a zubar da ita kawai. Ga imani. To da ba wancan imanin, ai ba wanda zai karɓi wannan dokar. Shi yasa shi imani shi ke sa in kaga doka Allah tana shiga zukatan mutane ana aiki da ita, to imani ne yake da ƙarfi. To da yayi rauni, ita ma doka sai ta yi rauni. Gashi ka yi imani da Allah, kana kallo kuma ka je kai laifin. Yanzu wani da ya je laifi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi laifi, ba kamo shi aka yi ba, ba ganin sa aka yi ba, ba ɗan sanda ko ɗan hizba, ba wanda ya gan shi. Zai ce ya Rasulullah, na yi laifi, kuma laifin na kisa ne, da aka a kashe ni. Kai, sahabbai akwai imani a karmaka. Yanzu kai laifi dubu nawa kai na kisa, amma ka yi shiru. Ya ce a kashe ni ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka, ya dawo ta nan, ya dawo ta nan, sai da ya faɗa sau huɗu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambaya wai ina danginsa ne, waye ya san wannan? Sai mun san shi, yana da taɓin hankali ne. Suka ce lafiyar salau ya Rasulallah. To me ya faru? Ina danginsa? Me kai? Ta aika ya ce a'a, ko dai kaza ne, ana bashi mafita, ko ɗan runguma kai, ko ɗan kis kai, ko ce a'a can can na yi. To me kake so yanzu? Ya ce shi so yake kawai a masa hukunci kawai, shi ba zai je ko ina ba. To shi kenan, shi kake so a je a masa hukunci. Ga imani. Wata kuma da ta je wani ya mata ciki, ita ba kawai sai ta waje Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan ciki na gani na zina ne, da ka tsarkake ni, a kashe ni. Ce a ba muke hukunci da ciki ba, ta muke haihu, ki haihu ki dawo, kashe ki fa zai, tunda ke bazawara ce, ga cikin shege. Ta tafi, ta je ta haihun, Ta goyo ɗan ta dawo. Annabi alaihi salatu sai ya ce, to kuma yanzu wa zai shayar da ɗan? Tafi ki shayar. Shayarwa wajen shekara 2, amma tana riƙe abin a ranta. Ta gama shayarwar ta dawo. Ya ce to yanzu shi yaron wa zai riƙe shi? In biki samu wanda zai riƙe shi ba, ba magana. Sai wani sahabi ya ce, ya ɗaga hannu ya ce, in hukuncin take so lalle ni a bani ɗan nata zan riƙe. Wai zai riƙe shegen da kuke gudu yanzu ko? Zan riƙe shi, zan koya masa ilimi, karatu, tarbiyya, zan kula da shi. To yi kenan, a yi mata hukunci. Ba a mata hukunci, annabi sai ya ce a shirya ta, zan mata sallah kuma. To anan ne sahabbai suka ga a'a, sallah ta manzon Allah. Ce ya Rasulullah, kaifa tusalli alaiha wa qad zanat? Yace laqad tabat tauba law qusima baina 70 min ahli al-madina lawasi'ahu. Tubanta ita kadai da ta yi wannan, da za a ɗauko mutum 70 masu laifi a zuba su a ƙarƙashin tubanta, gaba ɗaya tuban zai kai su aljanna su 70 ɗin. Mutum 70 in aka raba mutum 70 tubanta ita kaɗai, su ma za su haye da tuban. Har ra'aita man jadal nafsi, kai ka taɓa ganin wanda ya zo ya bawa Allah kansa? Ka kawo kanka, ba kama ka aka yi ba, ba ce aka yi an ganka ba, kuma an baka ƙofa ma ka iya gudu kai tafiyar ka, kuma ka gudun ka tafi ba mai neman ka, tuna kai ka kanka kace ka fasa shikenan. Amma duk da haka ta yarda a yi mata hukunci saboda imani. To shi yasa malam ya ce wannan imanin shine ya tafi da musulunci. Illa qala inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun tarar da su akan al'ada, mu ma gurbin su muke koyi da shi. Wannan shi yake halaka mutane. Wa qala ta'ala wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. In aka ce jama'a ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu bal, a'a, nattabi'u ma wajadana alaihi aba'ana, mu irin wanda iyayenmu suke yi zami. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum awalau kana shaytanu yad'uhum ila azab, ko da shaytan ne yake kiransu zuwa ga azaba mai tsanani za su amsa. Fa'atahum biqaulihi qul inna ma a'idhukum biwahidatin, ni fa ina muku wa'azi ne da wa'azi ƙwaya ɗaya. Wa'azi ɗaya nake muku shi da ku koma ga Allah, ka ku haɗa shi da abokin tarayya. An taqumu lillahi mathna wa thulas wa furada thumma tatafakkaru. An taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kai, wannan aya ta buɗe ƙofa. Allah ya ce kowa ya koma shi kaɗai ya je ya tunani. Ka je ka shiga ɗaki kai tunani kai akan kanka. Kaga wai haka za a yi ka a banza kawai a kaka wannan duniyar. A yi maka ido kana kallo a banza, a yi maka kunne kana ji, a yi maka haƙora 30, a sa ma harshe, a yi maka ƙofar hanci, a yi maka ido, a suranta ka baka aiki da batir, baka aiki da gas, baka aiki da kananzir, baka aiki da ruwa, baka aiki har kawai da safe da ka tashi ba sai an kunna ka ba, ba sai an maka starter ba, kawai da ka yi miƙa ka yi sunan Allah sai ka miƙe ka kama aiki, ka ruga da gudu kuma ka ja birki, ka ƙara wuta kuma ka rage, ka ƙara bolom ka rage. Ha, kai ka san za a yi ka a banza. A fasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ila la turja'un. Summa tatafakkaru. Allah ya ce ka zauna kai kadai kai tunani. Sai Allah ya ce masana kun ko ku zauna ku bi, ka ce abokina zo mu zauna mu yi tunani, wai ta duniyar nan ma mecece ne? Kai ya ka fahimci duniya, ya ka fahimci lahira? Ai Sayyidina Ali ya ce duniyar nan abu shida ce. Kai, akwai ilimi. Yace duniyar nan abu shida ce: abinda za a ci, abinda za a sha, abinda za a ɗaura, abinda za a shaƙa, abinda za a hau, abinda za a aura. To ba nan bayanin yake ba. Ba shida ba, ya riƙe su? Abinda za a ci, abinda za a sha, abinda za a ɗaura, abinda za a shaƙa, abinda za a hau, abinda za a aura. Sai ce to me mafi kyawun abinda ake ci? A ga tun ana an samu saɓani. To na ga babu wani abu da aka yi ittifaki a kan shi ne Aka fi so a wajen ci? Kowa akwai abin da kake son ka ci, kake jin daɗinsa, wani kuma ko za a sa masa wuƙa a wuya sai dai ci dan zai mutu. Yanzu mun je wani gari muka ga shinkafa za a kawo faraƙal, a yi mata miyar kuka kore shar, a zuba a kai, kuma a barbaɗa gishiri da sukari, kuma kaga mutane suna masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yace to shi kansa abincin shi kansa ba ittifaki wanne yafi ba. So sai me a shaf abin shan zuma kashin kuda ne. Nono na tinkiya ne ko na akuya ko na kaza. Ko me abin ɗaurawan mafi tsadansa alhariri, tsutsa ce take saƙa shi. Me abin shaƙar? Turare, mafi daɗin turare kashin juda, turaren juda, kashin dabba ne, shi ya fi kowanne ƙanshi. Kai kashi ya ta ɗoyi, ita ta kashi ya ta ƙamshi. Abin hawan menene? Irin na da dabbobi, irin na yawan motoci. To sai me dan ka hau mota ka sauka? Sai auren. To sai me? Ta duniya fa kenan. In auren ne za ka auri mai kyau, kyan ya ƙare. Ka auri mai ƙuruciya, ƙuruciyar ta ƙare. Ka auri mai kaza, kaza ɗin ya ƙare. To sai me? Duk da ake ta rigimar, ana ke fitsari, ana ke fitar da jinin al'ada, jinin al'ada, jinin biki, fitsari, fitar yaro, jariri. Ta nan ne fa ake ta wannan rigima. To, ita to sai me? Shi yasa Sayyidina Ali sai ya wanke duniya ya mata kaca-kaca da kalma shida kawai. Za ga waɗannan abin da ake ta rigima, wata riga in ka sa ka sa ka sa ya kai ta juji. Ice sai ka ci mafi daɗin abinci, ranar da yake fita daga jikinka kana toshe hanci. Kai da kace nama, kai da kace kaza, kai da kace kifi, to sun fi ɗoyi kuma suka tashi fita. Wanda ya ci kayan marmari in ya tashi tutunsa za ka ga bai kai warin wanda ya ci kaza ko ya ci nama ba. In ka ci nama ka ci kaza, in ka tashi in bayan gida sai an toshe hanci anguwar. Wai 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 wannan duk gaba ki ɗaya ce fa nan da muke ta yi, kayan abincin nan da ake ta ci, duk kayan abincin nan, kicin ɗin nan da ake shiga ana ta kashe kuɗi, kaji, zabi, agwagi, shanu, raƙuma, wane ne, salad, shinkafa, duka dai ka har haɗa su. Ka je ka leƙa cikin shadda ka gansu yadda suka koma. Ba su ba ne? To. Da abin shan nan da kuke faɗa, ka sha kaza, ka sha kaza, ka sha kaza, in ya tashi fita da zarni yake fita kana toshe hancinka. Wannan tsimman da zaka sa na riga da ɗan haskenta kana naɗewa, kana naɗewa, kwana biyu tana soshewa, tana soshewa, tana soshewa, wata rana kai da kanka ba za ka sa ta ba. Ko ka wurgar ko ka ba wani shi ma ya ɗan sa, shi ma daga nan wurga. Wata rana sai ka ganta a, in ka ganta a kan bola ma ko takalminka ne ya ƙura ba ka ɗauko ka goge da ita ba. To shine fa ya ce kaga duniyar da ake ta kashe-kashe, ake ta rigingimu, ake ta sace-sace, ake a kanta. To ilimi kenan. To shine Allah ya ce inna ma a'idukum bi wahidatin, ina muku wa'azi da abu ɗaya. An taqumu, ku tashi ku tsaya tsayuwa ta ƙwaƙwalwa da tunani, lillahi ga Allah kawai. Masana ku tashi ko bibi biyu, ku je mutum bibi su haɗu su dinga tunani. Wa furada ko ɗaya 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 ɗaya, kowa ya koma shi kaɗai ya tunani. Thumma tatafakkaru, ku tsaya ku yi tintintini. Ma bi sahibikum min jinna. Wannan abokin naku alaihi salatu wassalam da na aiko muku babu hauka tare da shi. Hai, Allah yana son manzo Allah. Da an taba annabi sallallahu alaihi wasallam kaga Allah da yake karewa. Nun wal qalami wa ma yasrun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma bi sahibikum min jinna wa ma sahibukum bi majnun. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce ku bi abin da aka saukar daga mahalicinku, wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi wasu masoya min dunihi ba Allah ba. Kaka ɗauki wani ka ce wannan ne waliyina, wannan ne masoyina, ba Allah ba. A'a, Allah kawai ake so ka bi, sai wanda zai kai ka gurin Allah.
Qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne ƙwarai kuke tintintini. Yasa rashin tintintini da rashin lissafi, yanzu wani ba zai zauna awa ɗaya kawai ya tunani wai daga ina nake ma, to wai za ina nake, me nake yi, yaushe zan tafi? Tafiyan nan fa dole ce, ko an shirya ko ba a shirya ba, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an yi imani ko ba a yi imani ba, akwai ranar da za ka far duniya kuma har abada wallahi ba za ka sake dawowa cikin ta ba. To abin da ke biyo bayan ta asara ko arziki. Wa umira bi kitab rizqi wa ajali shaqiyyin aw sa'idu. Al-khamisatu anna min akbari qawaidihim al-igtiraru bil akthar. Wato daga cikin abin da zamanin jahiliya suke ji da shi shine takamai yawa. Muna da yawa, muna da yawa. Yawan kuɗin da bai da amfani idan ba ku yi ilimi kun yi tarbiya ba, yawan ku sai tashi a banza. Shi fa inda yawa kawai yake da amfani ko ba tarbiya shine a wajen jefa ƙuri'a. Domin da ƙuri'ar liman da ta karuwa duk ɗaya ce a wajen zaɓe. Shi yasa ka ba 'yan siyasa uzuri wata ran kaga cewa limamai sun fito a ce to hajjiya ku kuma ku shigo. Ko ba haka ake ba? Sai a ce ga ƙungiyar 'yan daudu, ga ƙungiyar limamai, ga ƙungiyar karuwai. Ko da ke ba a ce karuwai ba, ga ƙungiyar masu zaman kansu. To za su zo su ma a karɓe su hannu bibi a mutunta su. Kuma ku zo a karɓe ku a mutunta ku. Wancan ma ya zo a mutunta saboda a ranar zaɓe ƙuri'an malam komai karatunka ƙuri'a ɗaya za ka jefa. Ita ma ƙuri'a kuma sannan ƙuri'a ba ta bambanta wanda ya jefa ta. Ko? Yanzu misali sai aka zo za a yi zaɓe, sai limamai da manyan malamai suka taru su 49, sai mutanen baza su 51 suka taru a nan. Sai 'yan takarar sai malamai suka duk suka zaɓi wannan, waɗanda duk suka zaɓi wannan, an tashi ƙuri'a wa ya ci? To daga cikin mafi sharrin abin da demokuraɗiyya ta zo da shi kenan, cewa ba a ba wa masu hankali dama su yi zaɓe, har mahaukata ma suna yin zaɓe. Wanda shi kuma zaɓe shi ne makomar jama'a. Ya kamata a ce ba wanda zai jefa, yadda ake tace 'yan takara kamata ya a tace ma masu jefa ƙuri'a. Hankalinka ma bai kai ka faɗi ka jefa ƙuri'a har ka faɗi makomar shugaba ba. Shugabanci a ce kowa ma ya jefa ƙuri'a. To a musulunci sai ahlul alli wal aqdi, sai an yarda da hankalinka sannan za a ce to faɗi ra'ayinka akan zaɓen shugaba. Amma ba yarda da hankalinka ba ce to wanzu wannan shi da bai ma san kansa ba, in aka ba shi ₦10 ba ƙuri'a zai jefa. Ko? Shi yasa sai a baka taliya ka jefa ƙuri'a, a baka atamfa ka jefa ƙuri'a, a baka ashana ka jefa ƙuri'a, a baka kendir ka jefa ƙuri'a, a baka sabulu, a baka fiya wata ka jefa ƙuri'a. Saboda baka san cewa wannan ƙuri'ar taka tana iya zama dalilin fita daga matsala ko shiga matsala ba. Ba waye da kan mutane sun gane mahimmancin ƙuri'a da amfaninta ba. Shi yasa Malam ya ce al'akthariya kawai a nan take amfani. Amma ba ka ban kuna da yawa amma ba ku da quality, sai quantity ba quality. Kuna da yawa ba ku da ilimi, kuna da yawa ba ku da sana'a, kuna da yawa ba ku da tarbiyya, kuna da yawa ba ku da haɗin kai, kuna da yawa ba ku son juna, kuna da yawa. Yawan naku ya zama yawan tsintsiya ba shara. Shi yasa sahabbai suka ce amin qillatin nahnu yawma idhin, ce bal antum kathir walakinnakum gusa ka gusa isai. Annabi alaihi salatu wasallam ce lokacin da za a yi cakan mu ana cinye ku, za a yi cakan ku a cinye ku, kamar yadda jama'a suke taruwa su sa kwano ko faranti a gaba suna cin abinci. Sai sahabbai suka ce ba mu da yawa lokacin, ya ce kuna da yawa sai dai taron tsintsiya ba shara ne. To me ya jawo muka yi rauni? Yace hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya ya muku yawa, akan duniya za ku yi komai, sannan ko ba kwa san a yi maganar mutuwa. Duk mutumin da ya ga za a mutu sai ya ce a zauna lafiya. To kuma shi kare mutunci da kare al'umma ai dole sai wasu mutuwa suke zama lafiya. Yanzu waɗannan 'yan ta'addar da suke shigowa suke kakkashe mutane, ai su ma rai gare su, kuma yawansu bai kai yawan mu ba. Yanzu da matasa miliyan za su yi kururuwa su ce gwamnati ga mu mun ba da kanmu, a gaya mana inda ake abin, ku ku tsaya a bayan mu mu shiga. Shikenan magana ta ƙare.
Amma kowa sai ce a ina ai dai abin dai a ci da gaba da addu'a. Shi kuma addu'a sai an haɗa ta da me? Da aiki. Wai hatta juna bihi ala sihhati shay, da shi suke kafa hujja akan cewa wai amma an wanya wai inda yawa da inganci. Sai wani ya ce muna fa da yawa. An tambayi Abdullahi dan Mas'udu menene gaskiya, ya ce an takuna alal haqqi walau kunta wahadaka. Ka zama akan gaskiya ko kai kadai ne shine sunna, ba yawa ba. Ka zama akan gaskiya ko kai kadai ne. Wa yastadilluna ala butlal shay bi gurbatihi wa qillati ahlihi, suna kafa hujja akan abu bai da kyau in suka ga bako ne ko kuma masu yin sa kaɗan ne. Wai ta ce hujja, ba ku da yawa, wai shine hujja. Muna da yawa shine hujja. Kaka kuskura yawa ya zama shine ma'auninka. In yawa ko karanci shine ma'auninka, to zaka bar gaskiya ka fada ƙarya. Wata ran gaskiya za ganta da mutane da yawa, wata ran ka gama ba ta da kowa. Yasa aka ce irifil haqqa ta'rif ahlahu, ka fara sanin gaskiya sai ka san waye mai gaskiya. La ta'rif al haqqa bir rijal, bal irifil haqqa ta'rif ahlahu. Kaka ce wani ne da gaskiya, ka san gaskiyar tukunna sai ka gane waye akan gaskiya. Amma baka san gaskiya bai ka ɗauka kowa ma akan gaskiya yake. Fa atahum bididdi zalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kishiyan wannan. Wa awdahahu fi mawdi ghairi mawdi'in min alqur'ani, ya bayyana haka a gurare da dama a cikin alqur'ani. Walakinna aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yu'minun, wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum mushrikuna. Ko wa ma aktharun nas walau harasta bimu'minin, wa inna kathiran minan nas lafasiqun. Allah ya mafi yawan mutane fasikai ne, mafi yawan su ba su da ilimi. Mafi kai akwai gurin da Allah ya ce la ya'lamuna, la yafqahuna, la ya'qiluna. Suna na alqur'ani da yawa. Walakin almunafiqina la yafqahun. La yafqahuna me kenan? Baka da ganiya, bai gane ba. Wani a gurin Allah bai sani ba ne, wani a gurin Allah ba bai da hankali ne, wani a gurin Allah bai da fahimta. Din da ka karanta la ya'qiluna, ka tsaya ka kalla da suwa ake. Sai Allah ya ce waɗannan ba su da hankali, Allah ya ce waɗannan ba su da ilimi, Allah ya ce waɗannan ba su da fahimta. To in ka kuskura ka faɗa cikin ukun nan, kayi asara, baka amfana da Qur'ani ba. Qur'ani yana kira a yi me? A yi hankali. Qur'ani yana magana a yi ilimi, sannan yana magana a fahimta. To in ka rasa ukun nan, baka da hankali, baka da ilimi, baka da fahimta, domin sai da hankali ake gane ilimi, sai da ilimi kuma ake fahimta. To in ka bari ka lalata hankalinka, ba ilimin ba zai yi ba ga mara hankali, sannan kuma wani mara ilimi ko ba zai gane ba. Shi yasa matakai ne uku. Ka duba alkur'ani kai nazari da kyau, ka ga a gurare nawa Allah ya ce la yafqahuna, a gurare nawa Allah ya ce la yaqiluna, a gurare nawa Allah ya ce la yafqahuna. To Allah ya ba mu waɗannan uku. Allah ya ba mu hankali, ya ba mu ilimi, kuma ya ba mu ganewa, kuma ya sa mu aiki da shi. Nan za mu tsaye sai mu tashi kan na shida kenan ko? Saboda lokaci na doka da aka sa shi yasa muka ɗan takaita karatun a minti 50, a amsa tambayoyi minti 10, saboda a ba mutane dama su koma gurarensu, saboda dokar da aka sa na masu a Daidaita Sahu da kuma babura. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin wannan musifa da ta tunkaro mu, inda take ma Allah ya kauda ita, inda babu ita kuma Allah kada ya kawo ta gurin.